Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu a cikin shirinmu na Ina Mafita. Daga wannan YouTube channel ɗinmu na Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu ko kuma yau ka fara kallon shirye-shiryen da muke gabatarwa, to a yi ƙoƙari a danna mana subscribe, like da kuma sharing, saboda duk lokacin da sabon shirinmu ya fito za ku same mu kuma za mu turo muku. To yau shirin namu zai ɗora kamar yadda muka saba.
Yana da uwarsa, ba bara zai ba, ba ragaita zai ba. To wannan idan muka ɗauka, Anty Lami, to sai kaga ka kai ga matsaya wacce yaranka za su fuskanci rayuwa tun kana raye da za ka iya ɗan tallafa musu. Mun ba da misali yadda mutanen da suke saka yaransu a irin takalminsu. Ya tafi gona, ya tafi da yaron gona. Shi zai iya noma, yaro ba zai iya noma ba, ya yi kaza. So da haka yaron zai taso da jin wa'annan abubuwan. To amma yanzu daga cikin manyan abubuwan da suka sare mana gwiwa ta wannan ɓangaren, wannan ayyukan da muke, mun zama 'yan barema. Yanzu ina aikin albashi shekara 20 da ko shekara 30 ko 50 kai kana aiki, baka da hurumin taho da ɗanka ya koya.
Babu.
Sai dai in kai hanya hanya, in an samu dama a ɗauke shi aiki. Amma ba za ka to da 'ya'yanka biyar shida yadda ɗan kasuwa zai tafi da su ya dinga koya musu. To wannan sai ya saka gap tsakaninmu da 'ya'yanmu har maza. Sai ya zama za ka ga wani uba gogagge, Anty Lami, uban gogagge ne a rayuwa, amma 'ya'yansa sai ka ga kamar ba ma shi ya haife su ba. Dolayen da ba su fahimci rayuwa ba, saboda ya manta cewar an saka mishi wani barrier, gap na kusanci da yake tsakaninsu. Madadin ya ƙirƙiri kuma alternative way wacce kuma ta nan zai zo kuma su haɗu, ya kasa. Akwai wani uba mai hankali da aka ban labari, ma'aikacin asibiti ne. Da ya zo ya ga yadda abubuwan suke nisansa da 'ya'yansa, sai ya buɗe kemis. In ya zo, yaran suka tafi makaranta, sai shi ya zauna. In suka dawo sai su zo su zauna tare da shi. Har suka duk bai sa musu ma sha'awar zuwa karatun lafiya ba, da kansu suka tafi.
Suka tafi.
Sun san maganin, sun san komai. Amma da in an zo rijista da sunansa ne, shine professional. Before you know it, yaran sun gidan ya wannan shagon ya zama shine training ground na 'ya'yan. To haka dole ita ma 'ya mace sai ka fitar da training ground. In Allah ya yassare maka cewar yanzu ka riga da ka girma, 'ya'yanka akwai wacce ta girma ta yi aure a ciki, wacce kai da tarbiyyarta kuke kyakkyawan mu'amala da mijinta, aika 'yar lokaci bayan lokaci. Wata ran da da ake cewa yara sun tafi hutu, iyayen da da lissafi suke abinsu. Anty Lami, yanzu ni ina da 'ya, gidana 'ya'ya uku ne, in ma girkin za a yi tasa za a yi. Gidanku kuko kuko 20 ne, sai in tura 'yata gidanki yin hutu. Ba hutu nake nufi ba a raina, so nake ta je ta shiga rayuwa.
Akwai abin da za ta
Ta je ku ban mata ta yi girkin mutum 30. Akwai uban da na sani, Anty Lami, shi ta kai shekara 10, yana ƙaunar 'ya'yan kuma irin yana jin shirye-shiryenmu, amma a dole ya tilasta kansa, Anty Lami, sai ya bata makarantar ba tazara, amma sai ya kai su, sai ya haƙura ya bar su su tafi makaranta. Ya ce wala, amma sai ya biyo su ta can nesa yana hango su.
Yana hango su.
Ya ce abin mamaki sai ya ga sun je makarantar su tiryan tiryan.
Lafiya ƙalau.
Ya ce bilhassali ma sai da ta kai 'yar ta fi shi sanin hanyar makarantar, saboda ita ta san gidaje, ta san gidaje wanda Allah ya kiyaye in wani abu zai faru ma gida kaza za ta shiga.
Tunda su da ƙafa za
Ya ce to wataran yaranmu suna da potentials, mu muke hana su. Sannan zuciyarsu dole sai an tilasta mata da wani abin. Akwai iyayen da da yawa su da in sa kiki ta jawo min magana, wallahi ka sa ta, ki sa ta.
Kai ka ba da haƙuri.
Duk magana da za ta jawo a aikin ta sa ki yawan magana, ba ta yi kayanta. Lokacin da ta yi ɗin, ke ki mata magana da soyayya ta uwa, ya fi ki barta ta tafi duniya, duniya ta yi mata magana da magana ƙiyayya da hantara da tozarci. Akwai iyayen da mukan ba su shawara, Anty Lami, wallahi in Allah ya sare miki irin wa'annan 'ya'yan, kika ga saɓa likitancin yayi yawa, wataran ya haƙuri. Aika a ɓoye a siyo miki ɗan abin da za ki ci ko ki nemo ki bar su su kasi. Wani uba ya zo Da ya ga yanayin tafiyar gidansa, matansa biyu, ɗaya sai ya tashi da ƙaƙuri, uwar ta tarbiyyance shi da ɗaukan nauyi da responsibility, shi ne kuma ɗanta kaɗai kamar fitilar Vespa. Ita kuma ɗaya tana da 'ya'ya turmus, amma ta yi musu wannan gatan, duk abin da za a yi a gidan da uban ya ce a kaza, kai dai na ɗaga bulan nan kada ƙirjin ka ya bushe, babu 'ya'yanta. Da ya ga abin ya ci abu, sai ya tattauna da masana, sai aka ba shi 'yan dabaru, sai ya ce to zai zaɓi wacce za ta yi daidai da gidansa. Mukan faɗa a shirin nan, in ka ji dabaru ka kalli yanayin gidanka ka ga wacce ce za ta yi. Da ya tara su, Anti Lami, sai ya kira matan, ya kira 'ya'yan mata, kowace ta zo ta zauna, sai ya ce ke tashi matsa gefe can. Ɗaya ta matsa gefe, ɗaya ta matsa gefe. Ya ce da 'ya'yan ku da nan gefe, suka dawo. Sai ya ce wannan mai ɗa ɗayan, ya tambayi ɗan ya ce wace ce babarka? Sai ya shiru don kunya. Ya ce waccan ce babarka, tafi kusa da ita ka zauna. Ya tafi ya zauna. Ya ce ku kuma wace ce babarku? Wannan ce, ku tafi kusa da ita ku zauna. Suka ya ce to ni ƙarfi na ya ƙare, kowa ya kula da uwarsa, ni a banni na ci ciyawa.
Kenan.
Tunda su wannan dandazon sun yi wa uwarsu.
Dandaza, eh.
Ya ce kowa ya kula da uwarsa, ni ku banni zan ci ciyawa har na mutu, kan wanda ya taimakin ba na so.
To.
Ya ce kuma kan wanda ya magana, Allah ya muku albarka, ku tashi ku tafi, duk wanda ya taimaka uwar wani ban yafe ba. Kowa uwa ya kula da iya uwarsa.
Ta Tasa uwar.
Tunda ya san ga mai taimakon can. Ana tashi aka watse. Shi wannan mai taimako da ya saba ɗaukan nauyin gida, da ya siyo abin da zai ɗauki nauyin gida, sai ya ga zai masa sati shi da uwarsa. Su ma wa'ancan wai an tunzura sun jawo shi fu, aka tafi aka siyo komai da ake buƙata aka ajiye uwa. Wannan dan kishi sai ta saurin kawo miji abinci, waccan ma sai ta saurin kawo abinci, shi ma sai ya zama ɗan lele.
Ba shi kenan ba, ga sunanta ciyawa nan ya an zuzzube masa.
Sai ya zama ɗan lele, ba ranar girkin wanci, kowace ƙoƙarin a zuro masa ɗan abinci aiki.
zaɓi wacce yake so. Kowace yawa take.
Sai da tafiya ta yi tafiya, ya kiran wa'ancan ya ce to don ku nai, kuma manufar shi ne ku kyautata, saboda shi ne abin da rayuwa take ciki. To akan haka dole uba sai devising means, uwa sai kin devising means yadda za ki sa 'ya'yanki sai aiki, yadda za ki mayar da su wa'annan jajirtattu. Ba ma goyon bayan amfani da excessive power, ƙarfi. 'Ya'yanki ki ce sai kin saka musu ƙarfi sun yi kaza, da ne. Yanzu lokaci ya wuce, Anti Lami, yarinya 'yar shekara 10 da za ka yi mata tilasta ya abu. Wallahi magana ce ta ya za a yi abin nan a cikin maslaha, ya za a yi abin nan a cikin maslaha. Amma shi yasa wannan duk abin da muke, dole a matsayinki na uwa ko uba ki fitar da bambanci tsakaninki da 'ya'yanki. Idan kika ce ƙarfi ne bambancin da yake tsakaninku da 'ya'yanki, to lakin zama sakarya. Kai ma uba in ka ce barazana da ƙarfi ne, mukan faɗa duk sanda za a yi yaƙi, tsabar basira ta mai yaƙi, Anti Lami ko, to shine ya san da wane makami zan amfani. Suna kirari ko suka ce takalmin duma a saka ka da safe, takalmi ne amma yana da lokacin da yake da rana a takalmi. Garkamu wandon ƙarfe ba a sa ka a zauna. To kuma idan yaƙin na zama ne sai ka sa wandon ƙarfe, kayan yaƙi ne amma kayi sakarci. To tsakaninki da 'ya'yanki bambancin da za ki fitar, in kika ɗauna ƙarfi, ƙarfinki kullum ƙasa yake, nasu sama yake, to tafiyar ba ta yi nisa ba, za su yi nasara a kanki. Idan kika ɗauki hayaniya, koyanta ake, kina tsawa suna koyan tsawa. To menene za ki amfani da shi? Hankali da shekaru. Za ka iya jan raƙon menene doki ka kai shi bakin teku, amma ya sha ruwan, Anti Lami, wata dabara.
Ba dole ba ne gaskiya.
Saboda haka hikima shine ke amfani da hankali ki ga taya za ki saba wa 'ya'yanki da aiki. Akwai 'ya'yan da, Anti Lami, wallahi in dai kika ce za ki ba su umarni, musamman 'yan shekara 10 zuwa sama, in dai kika ce umarni za ki ba su, za ku yi ta ɓata. Amma yi mutum da su ki mayan musu da abin nan nasu ne. Akwai uwar da na taɓa gaya miki, in suka yatta yi mata laifi har barazana take mata, wallahi ba zan baki girki ba, na daina baki kuma ki gwada girki akan kayan. Saboda ta sa wa 'yar shauƙin son girkin, tana ganin alfarma ce. Amma muku yawanci iyaye sai su mai da aiki ya zama wahala ce.
Wahala.
To ko duk wanda za a sa a wahala, Anti Lami, ya zai shiga yana sani.
Ba zai so ba.
Wannan kenan. To ta ƙarshe da za mu ƙarƙare cikin waɗanda ɗabi'unsu yake bin ka, yake bin gida kuma ya tasiri ko ya haifar da matsala a ciki, shine akwai wacce Anti Lami ta faɗe ta, ita kuma 'yar bani na iya.
Yawancinsu wa'annan zirgillin 'yan bani na iya, akwai abin da yake kai su su zama 'yan bani na iya. Na ɗaya, akwai jinkirin aure. Duk wacce akwai shekaru na mace wanda a sannan tana ƙwaila kanta rawa yake, ƙoƙarin burgewa take, gogagge in ya aure ta zai mallake ta. Shine za a ga auren saurayi da budurwa in dai ya tsallake wasu shekaru to mutu ka raba. Wata ran dai in ta zauna tana jin haushi za ta tuno yadda wai mijin ya dinga raina mata hankali, ita kafin ta waye, kafin wai ta zama yanzu mai hankali, shi zai ta damunta.
Ta zama
To amma jinkirin aure, duk wacce ta yi jinkiri ta wuce wa'annan shekarun, tana shiga wasu shekaru da muke ce musu independent age, shekarun na isa, shekarun mai zaman kaina. Shine shekarun da za ki ga mace a gida iyayenta ba su da iko da ita. Nakan gaya wa maza in ce matan da kuke ɗaukowa ku ce in kun yi tari su shiru, in kuna magana kar su tari, ƙarya kuke ɗaukowa. Anti Lami, wacce take iya musayan magana da babanta. Wata fa yarinya da aka kai Anti Lami ana mai ta magana, kin san me ta ce? Take gaya mijin wai suna yi da ta ce wallahi wai ai yayyanta in babarsu ta tafi, ita ce babba a gida, ta ce wallahi duk wanda take jin haushi ba zai ci abinci ba.
To, tabɗija.
Ko ta ƙi dafawa ko ta ce har ta taɓa ɗauko yayyanta uwa ɗaya uba ɗaya 'yan sanda akan sun zage ta ne ko sun dake ta.
Eh. Kai.
Na ce to kai kuma kana nan kana ce kai ne mala'ika.
To, eh, kai iko.
In ta ce in ka ce in kai magana kar ta ko tari. To wannan yana ɗaya daga abin da yake kai mace ta zama zargilli. Idan mun ce zargilli ko ƴar ba na iya, irin matan nan ne da suke kashe aurensu da hannunsu. Me yasa suke kashe aurensu da hannunsu? Abin da yake haƙƙin miji ne, abin da mijin ya kamata za su kankane wata ran su hana shi.
Kana. Mm.
In gogagge ne Anti Lami sai ya sakan musu, in baƙin mugu ne ya kawo ₦200
A to kuma shi kenan, eh. Kuma wani lokaci ba ma mugunta ba ce, ai hana su siyan nan a nuna musu ba su iyan ba, shi isa ai za su saki.
na gaba ɗaya ba. Wallahi wato ya kawo 'yan 200nsa a mishi miya, ya san za ta isa dai a siyo miya da kan kifi, ya zo ya tarake kin je kin ci bashin wance, kin kaza, kin siyo salak da ƙwai da kifi kin zo kin yi.
Mm.
Wallahi kina nan zai daina ba 500, ki ce bai da imani. Akwai zirgillin da akwai fa matar da na sani Anti Lami, 'yan NEPA ne suka zo, mijin yana gidan ta riga shi fitowa. Kai bari mu ba masu labarai masu sauraron mu wani labari. Muna zaune a wani kanti a ɗaya daga cikin unguwannin da na zauna. Wallahi sai ga wata mata 11 da wani abu na dare, ba labari aka ban ba, ta zo da sukari, ta ce wannan sukarin ne da mijina ya siya an matsada, wallahi sai dai a ba mu kuɗin mu ko a kyauta ma.
A kai ya kai gida, ita ta ce ya yi tsada.
Mijin ne ya siyi sukarin ya kai gida, ta ce nawa aka siya, a ina ka siya kaza, ta ɗauko ta dawo kantin. To yanzu wannan yadda kika faɗa Anti Lami, yaushe zai shiga, zai ci gaba da shiga sabgarta, zai batta.
Ikon Allah, wayyo ta bar shi a gida. Gaskiya, gaskiya. Ina.
To yana ɗaya daga tasirin, in mun zo a shirinmu na faɗi za mu faɗi tasirin shi abu. Na ɗaya to kin ga wannan yana kawowa. Akwai shekarun da mace za ta kai in dai kana son zama da ita lafiya, har wacce ma ka aura tana gidan auren ta shiga shekarun independency, za ka ga matarka batta karɓar umarninka, batta jin daɗi ma in ka bata umarni ko ta yanka ta zartar da wani abu ka zo ka ce a'a, sai ka ga masifa ta tashi, sai ka ga ɓacin rai, sai ka ga ƙunci. To wata tana kaiwa wa'innan shekarun a waje. Idan ta kai wa'innan shekarun a waje to wallahi ƙura ta faru, saboda babu yadda za ka yi ka controlling ɗinta, babu kuma wanda zai aure ta aje a zauna lafiya. Shi ya saka mafi yawansu sai ka ga wanda yake auren su ya nemi su irin auren nan Anti Lami na bari in kama wani gida. Gidansu yana Darmana sai je 'yan kaba ya kama mata gida ko ya je Rijiyar Zaki.
Mm.
In ya kama mata gida sai ya ajiye ta. Ita tana nan tana ganin ta isa, ita take komai, shi kuma a gurinsa ita ɗin part time ce.
Mm. Lalle kam.
Akwai wanda ya taɓa zuwa yake gani ya ce 'yan census suka zo ƙidaya, ya ce wallahi ba za a irga shi a gidan wance ba. Shi gidansa wancan ne gidansa, nan ke kaɗai za a sa.
Shi gidansa can, eh,
Kuma sun same shi a gidan. Ya ce ai ni a can aka irga, ni ba za a irga na nan. Daga nan gurin da ta gama kukanta na ce ki gane ke kika karɓi, ke ce mijin.
Sosai.
Iya yin ki ya saka ya sakan miki rayuwar gidan auren.
Saboda haka za mu dakata a nan, amma in Allah yarda za mu sake turo muku da ci gaban wannan tattaunawa da muke yi, Ina Mafita. Sai dai kar a manta danna subscribe, sannan kuma a sake danna ƙararrawa don duk lokacin da shirin sabon shiri ya fito.